Shin komai ya kamata mutum ya yi yayin da yake zaune shi kaɗai sai ya ji wani abu ya shaƙe shi? A yayin da kake kai kaɗai a guri sai ka ji wani abu ya shaƙe ka, yana da matuƙar muhimmanci ka yi ƙoƙarin ceton kanka da kanka cikin gaggawa. Ga waɗansu matakai da za ka bi domin taimakon kanka a lokacin da wani abu ya shaƙe maka hanyar numfashinka. Abu na farko, ana buƙatar ka samu nutsuwa. Duk da cewa a ɗabi'ance mutum na iya zamowa cikin firgici da razani a yayin da ya ji wani abu ya shaƙe shi, amma ana so ka yi iya ƙoƙarinka wajen zamowa a nutse tare da tattara hankalinka guri guda. Abu na biyu, ka yi nazari a kan nau'in ita kanta shaƙewar, ma'ana ka duba ka ga shin kana iya numfashi ko magana ko kuma tari? Idan har ka ji za ka iya tari amman da ƙyar, to hakan na nufin hanyoyin numfashinka sun toshe kaɗan kuma za ka iya buɗe su da kanka. Amma idan ka ji ba ka iya numfashi ko kuma magana, to a nan ana buƙatar ɗaukar matakin gaggawa domin ceto rayuwarka. Abu na uku, za ka yi ƙoƙarin aiwatar da Heimlich Maneuver wa kanka. Heimlich Maneuver wata dabara ce da ake amfani da ita wajen bayar da agajin gaggawa ga mutumin da ya sami haɗarin shaƙewa da wani abu, wadda ta ƙunshi danna cikin mutum domin fitar da abin da ya shaƙe shin. Yadda za ka aiwatar da wannan dabara ma kanka shine kamar haka. Za ka dunƙule hannunka guda ɗaya sai ka ɗora shi saman cibiyarka, sannan ka kama hannun da ka dunƙule da ɗayan hannun naka, kana mai murza shi zuwa sama da sauri da sauri. Hakan da kake yi na samar da wani ƙarfi da ke taimakawa wajen kawar da abin da ya shaƙe mutum ɗin. Za ka yi ta yin wannan aikin ne har sai abin da ya shaƙe ka ya zama an kawar da shi daga hanyar numfashinka. Abu na huɗu, idan Heimlich Maneuver ta gaza yin aikin da ake buƙata, to ka yi ƙoƙari ka nemi saman wani abu mai kauri kamar saman teburi ko saman kujera ko kuma saman kanta ta cikin kicin da dai makamantansu. Sai ka kifa saman cikinka a kai, kana mai murzawa da sauri kuma da ƙarfi. Wannan na taimakawa wajen kawar da abin da ya shaƙe mutum. Abu na ƙarshe kuma na biyar shine ka nemi taimako. Ko da ka samu ka kawar da abin da ya shaƙe ka ɗin, yana da muhimmancin gaske ka nemi taimakon jami'an lafiya domin samun ƙarin kulawar da ta dace. Umar Imam Abubakar, Waraka Media Concept Development Hub.